Danna wajen da aka sa saving ɗin nan. Yanzu misali ka ga wannan hoton ya bamu zaɓi guda biyu. Za ka iya jawo shi nan haka ya zama na cewa wace kala ce gaba ɗaya. Sannan kuma za ka iya mai da shi haka ya koma dukkanin wace kalar. Yanzu haka kai tsaye za ka zaɓi kalar da ta ma a ciki. Da zarar ka gama ɗaukan wanda kake so, kai tsaye ga wajen da aka sa saving, kawai sai ka taɓa shi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin channel ɗinmu ta Jabeery TV. Channel da ta shahara wajen kawo muku abubuwa da suka shafi technology da kuma abubuwa da suka shafi addinin musulunci. Kamar da muka saba kawo muku bidiyoyi da suka shafi application da kuma karatuttuka, hakika mun zo muku da wani application wanda insha Allah mun tabbata zai kawatar da kai a cikin wayarka, musamman idan za ka yi amfani da shi. Domin ganin wannan application da muka zo da shi, kai tsaye mu shiga zuwa cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga zuwa cikin bidiyon, ga kalma nan a ƙasa ta subscribe, da Allah ka daure ka danna ta, sannan ka danna alama ta ƙararrawa domin a sanar da kai da zarar mun ɗaura sabuwar ɗauka. Don haka mu shiga zuwa cikin bidiyon. Yauwa, barkanmu da shigowa zuwa cikin bidiyon. Kamar yadda kuka sani, akwai application da ake amfani da su wajen gyara wato ainihin hotuna da sauran abubuwa. To duba da cewa lokacin sallah yayi, a misali abin da nake nufi sallah ta zo, mutane da yawa sukan so su yi hotuna da sauran abubuwa. To za ga wani kyamararsa ne ba ta da kyau, wata kuma wayarsa karama ce. Don haka shine ya sa muka kawo muku wannan application ta yadda za ka yi amfani da shi wajen gyara hotonka ya zama da cewa kamar da babbar waya aka yi shi. Hakika application ɗin zai baka dama wajen ka gyara hotonka ya zama da cewa kamar da babbar waya aka yi shi. Kai tsaye yanzu zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo ta yadda za ka shiga ka yi download ɗinsa. Kamar yadda na faɗa muku, wannan application ɗin babu shi a cikin Play Store, sannan kuma application ɗin na kuɗi ne. To haka ne ta samu ka neman muku wanda kai tsaye shi za ka yi amfani da shi ba tare da ka biya kuɗin ba. To kai tsaye yanzu zan nuna muku yadda za ka yi download ɗinsa. Yanzu misali idan ka zo wannan bidiyon da muke muku yanzu haka, sai ka taɓa kan suna misali kamar haka. Zai nuna maka gashi nan wajen da aka sa, wato wannan shine link ɗin application ɗin. Misali wannan shine link ɗin kamar haka, sai ka taɓa kan link ɗin kamar haka. Idan ka taɓa shi zai kawo ma ka zaɓi wato ainihin browser da za ka yi amfani da ita. Yanzu misali sai ka taɓa wannan wato ainihin Google Chrome ɗin. Kai tsaye da zarar ka taɓa browser zai kawo ka zuwa nan wajen kamar haka. Kai tsaye za ka taɓa nan wajen kibiyar da ta kalli ƙasa. Kana taɓawa kai tsaye zai fara downloading. Daga nan in ya gama sai ka je ka installing ɗinsa. Wannan hanya ita za ka bi ka yi downloading nasa. Kamar yadda na faɗa muku, zan sa muku link ɗinsa a description na wannan bidiyo da kuma comment na farko. Don haka idan ka ɗauko shi kai tsaye yanzu za mu shiga domin mu gabatar da yadda za ka yi amfani da shi. Daga nan kai tsaye da zarar ka gama downloading ɗinsa ka installing, kai tsaye za ka shiga cikin fuskar wayarka domin ka duba application ɗin. Daga nan za ka duba fuskar application ɗin a cikin wayarka kamar haka. Yanzu ka ga wannan ita ce fuska ta application ɗin, ga ta nan haka. Za mu buɗe shi kamar haka. Application yana da matuƙar amfani domin zai baka dama ka yi hoto ko da da ƙaramar waya ce. In ka yi hoto kai tsaye zai baka dama ka gyara shi ya zama da cewa kamar da babbar waya aka yi shi. Hakika application ɗin zai ƙawatar sosai domin application ɗin yana da kyau kai tsaye. Daga nan zai kawo ka zuwa cikin hotunan ka, daga ka zaɓi hoto da kake yi. Yanzu mu kai tsaye bara mu ɗauki wannan hoton kamar haka. Da zarar ya kama hotonka kamar haka, sai ka zo nan wajen da aka sa wato ainihin gashi nan an sa styles kamar haka, sai ka taɓa shi kamar haka. Zai kawo ma fuskoki kamar haka. Za ka ɗan jira shi ya buɗe sakamakon application yana ɗan wato. Da zarar ya buɗe ma kamar haka, editing na farko da ya kamata a ce ka sa hotonka, wanda ni kaina ina amfani da shi domin yana da matuƙar kyau, za ka ga gyara ma hotonka. Yanzu misali kaga dukkanin nan gashi nan, wannan ganyen bishiya gashi nan kore, sannan nan haske gashi nan yayi yawa a nan a jikin wannan hoton kamar haka. To kai tsaye sai ka zo ka taɓa wannan wajen kamar haka. Kai tsaye da zarar ka taɓa shi za ka ga ya sanya wajen yayi kyau. Kaga kai tsaye ya mai da hoton yayi kyau sosai kamar haka gaskiya. Sannan za ka iya zuwa wajen da aka sa ga nan wajen haka, wajen da aka sa filter ɗin nan, sai ka taɓa shi kamar haka. Zai baka kaloli da yawa wanda za ka iya amfani da su wajen sa hoton ka yayi kyau. Gashi nan dai duka gasu nan a cikin application ɗin. Hakika application ɗin yana da matuƙar kyau sosai domin zai ƙayatar da kai, zai baka dama ka gyara hoton ka duk yanda kake so. Wannan shine application da muka zo muku da shi a wannan lokaci. Sannan kai tsaye in ka gama editing ɗinka da kake so a nan, za ka iya fita kai tsaye daga nan ɗin ka koma baya. Sannan ka taɓa wajen da aka sa wannan selection ɗin nan, gashi nan wani rubutu na an sa selection kamar haka, sai ka taɓa shi. Daga nan zai buɗe ma fuskoki kamar haka. Na farko gashi nan an sa ground, na biyu kuma an sa person, person. Na uku an sa wato ainihin background. Misali yanzu idan muka ɗauki wannan background ɗin, idan muka cire shi kamar haka, zai baka dama ka cire background ɗin da yake bayan ka ko kuma ka canza masa kala ta hanyar amfani da wannan abun ɗin. Sannan kai tsaye za ka iya zuwa ka taɓa ga wasu ɗigoguna guda uku wanda aka sa all tools, kawai sai ka taɓa su kamar haka. Idan ka taɓa zai buɗe ma shafuka kamar haka. Yanzu misali in ka taɓa nan wato ainihin wani abu ɗin, mu taɓa shi kamar haka, zai baka dama ka sa hotonka wato ainihin border ɗin da kake buƙata. Yanzu misali ka ja shi kamar haka, ka iya zooming ɗinsa kenan, kuma za ka iya maida shi baya ta yadda zai koma can baya kai tsaye. Daga nan ga wajen da aka sa wato ainihin border, idan ka taɓa shi kamar haka, kai tsaye zai baka dama ka zaɓi kalar da kake so ya fito a gefen hoton. Yanzu kai tsaye bara mu zaɓi wannan kala haka kamar haka. Ka kai tsaye gashi nan ya ƙawatar mana da gefen hoton mu. Sannan za ka iya zaɓen dukkanin kowace irin kala kake so ka gyara hotonka da ita. Ga su nan kamar haka. Kai tsaye idan ka gama kana so kai saving, ga wajen da aka sa good, ka tsaye kawai za ka taɓa shi ne kamar haka. Daga nan sai mu koma baya. Sai kuma nan wajen wato ainihin wajen da za ka ƙara hoton wato ainihin haske ko kuma dai wani abu nan. Yanzu misali idan muna so mu cire background na wannan hoton, kawai kai tsaye za mu zo mu taɓa wato ainihin nan wajen kamar haka. Gashi nan ya sama background a nan haka, sai mu taɓa shi. Sannan kai tsaye za ka iya ganin an yi wani hoton ya yi haske da yawa ko kuma dai ya yi duhu. Kai tsaye idan ka zo nan wajen da aka sa light ɗin nan kamar haka, sai ka taɓa shi. Idan ya buɗe, ga wata alama nan ta farko, za ka iya taɓa ta sai ka ja ka dawo gaba nan haka, ka ga hoton ya ƙara haske. Sannan idan hasken ya yawa, za ka iya jansa ka mai da shi baya, ka ƙara hoton duhu ta yadda kyansa zai ƙara fitowa. Kai tsaye wannan hanya ita za ka bi ka dinga wato ainihin gyara hotonka ba tare da ka sha wahala ba. Sannan idan muka koma farkon application ɗin, idan ka zo nan wato ainihin open na ƙasan nan gaba ɗaya, idan ka dawo nan ƙasan za ka iya taɓa shi kamar haka ya buɗe ma, ya nuna ma yadda za ka yi amfani da application ɗin kai tsaye. Za su baka hoto kai tsaye wanda za ka yi practical da shi. Idan muka ƙara taɓa nan wajen da aka sa style ɗin dai kamar haka, zai kawo mana fuska kamar haka. Ka kai tsaye ya buɗo ma wajen da za ka yi amfani da shi, ga su nan dukkanin hotuna kala-kala, za ka iya shiga ka dinga canzawa. Kai tsaye duk kalar da ka shiga za ka jira shi ɗan yi searching. Da zarar ya buɗe, idan ka kalar ta yi ma, kai tsaye za ka danna wajen da aka sa saving ɗin nan. Yanzu misali ka ga wannan hoton ya bamu zaɓi guda biyu. Za ka iya jawo shi nan haka ya zama na cewa wace kala ce gaba ɗaya. Sannan kuma za ka iya mai da shi haka ya koma dukkanin wace kalar. Yanzu haka kai tsaye za ka zaɓi kalar da ta ma a ciki. Da zarar ka gama ɗaukan wanda kake so, kai tsaye ga wajen da aka sa saving, kawai sai ka taɓa shi. A nan muka kawo ƙarshen bidiyon namu. Don haka dukkanin wanda yake ya kalli wannan bidiyo, da Allah ya daure danna mana alama ta subscribe, sannan ya danna alama ta ƙararrawa. Sannan idan bidiyon ya burge ka, ga wata kalma na alama nan ta liking, ita ma ka daure ka danna ta, domin ta haka za mu samu ƙwarin gwiwa wajen ƙara kawo muku waɗansu bidiyon. Don haka mu kasance da ku a bidiyo na gaba. Da fatan za a sha bikin sallah, sannan kuma a sha hotunan sallah lafiya.